Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoye.
Alhamdulillah, masha Allah.
Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
A, Maladu. Assalamu alaikum.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ya da ganka ta nan kuma?
Eh, ai kasuwa zan je, to me ko in bi dogon titi haka, sai na ce to bari in yi yanke ta nan, ya fi sauƙi.
Dama yanzu nake dan gwagwaje fita zami.
Sai na ga a dai sau dallele, na ce na kai ne kuwa?
To ba kai ka manta ba kai ka bani shawara ba kace in sayar da kayayyaki shagon nan da kayan ciki?
Haka ne.
In je in sai mota?
Ni ne fa na baka shawara, to amma kuma na ga kamar baka ɗau shawara ba. Domin har yanzu na ga yaranka a shagon, kai kuma na ga kana a daidai sau.
Yarana su ne a cikin shagon nan yanzu.
Baka sayar ba kenan?
Ba sai da shi ba ai Alhaji Baita ne ya samu labari. Tun kafin ya rasu. Ya samu labari shine ya kira na je. Yace ya samu labari na sa shagona da kayan ciki a kasuwa. Menene ya faru? Me nake so in yi da kuɗin? Sai na gaya masa ai mota nake so in siya. To shine yace to ai shi yake ban shawara ma cewa a daidaita sahu yanzu ya fi kawo kuɗi. Saboda haka in bar shagon in bar yarana, tun da yake haka ne ga kuɗi in je in sai a daidaita sahu in ci gaba da harkoki.
Ɗaya ka siya ko biyu?
Ɗaya na siya, ga shi shi ne nake harkokin na shi.
Yanzu dai wannan naka ne?
Wannan nawa ne.
Subhanallah. Kai jama'a, wannan rayuwa gaskiya Alhaji Baita ɗin nan ko Allah da ya ji kansa, samun irin wa'annan mutanen a unguwa, in za a samu irin su kamar mutum biyar, to kowa ba zai kwana da yunwa ba.
Ai samun su Alhaji Baita, rashin su a cikin al'umma ai ba shi ba daɗi. Mutumin kirki. To me kuma haka malam? Me faru?
A'a, ina jimanta ba komai, ina jimanta ne wallahi.
Ko yanzu akwai abin da na gaya ma wanda ya bata mare ne?
Eh.
To me faru?
A'a, ba komai. Ba komai.
To ya za a yi? Ai sai haƙuri malam Audu, sai haƙuri.
Gaskiya Alhaji Baita mutum arziki ne wallahi. Ba dan ya mutu ba da na tabbatar ni ma da zai yi mu abin da zai mu wallahi.
Kowa na haka ne ai.
Alhaji Baita, Allah ji Ya zo nan naka ne?
Kowa na haka ne. Nawa ne wannan.
Kai kadai.
To yanzu ka ai kasuwa za ka je?
Eh, bare mu ce.
A zo mana, zo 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 zo.
A ba sai na shiga ba.
Ka zo mana.
Wallahi ba sai na shiga ba, kuma zan ƙara zara gaba wallahi. Wallahi zan ƙara zara gaba. Wallahi zan ƙara zara gaba.
Aba aba malam.
A wallahi ba zan shiga ba wallahi.
Ai ban gane ba.
Wallahi bakin ciki nake wallahi.
Na ce ka buɗe mana boot ɗinka mu duba.
Ofisa, na yi muku bayani babu komai abu ina wallahi.
Idan fa baka buɗe ta ruwan sanyi ba za mu tirsasa ka dole ka buɗe.
Ina duna ne a asibiti mara lafiya. Yana can mai annan Allah ofisa ya zan baka.
Kai, na fuskanci kana da taurin kai ko? To idan baka buɗe ta ruwan sanyi ba za mu tirsasa ka ta ƙarfin tsiya sai ka buɗe.
Yalla bai, mu ɗan yi magana mu asiri.
Wace magana za mu yi? Wasa ake ma ne?
Afuwa, ɗan yi magana asirance mana. Tunda haka ne ofisa, ga wannan ofisa a ɗan sha ruwa ko?
Me wannan? Oh, to kai ai haka kuma? Ai ita lafiya ta kori komai.
To ba damuwa, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Ina na gode ofisa.
Sarki, Ka kolo shi.
Abin ne ma ya fara damuna. Hello Jabir. Wai kana ina ne?
Ina hanya, na kusa karasowa.
Hello kai Jabir, ya kana ina ne da Allah? Tun da ana ta jiran ka, eh ba ka to ba me kana daidai ina ka tsaya? Na fa tuba ɗauke sannan ka na farko na ga inda kake a ce yanzu baka karaso ba.
A oga, wasu 'yan sanda ne suka tsaye ni suka wasu ɓata lokaci, amma ga nan na to.
To amma dai tsaya ka baka dai buɗe sun ga dai abin da yake ciki ba ko?
Sun so su yi min hakan, shine na ba su cin hanci na to.
Oh, to shi kenan ba matsala. Na san za ka yi koma menene na yadda da kai. Kai sauri dan Allah ka ƙaraso yanzu, ka gane?
Ba matsala oga, na kusa ƙarasowa.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iya.
Oga, karfa gayan ne canza tunani ya bari.
Ba dai idan ni na aike shi ba. Dai ni na aiki Jabir, to ko wuta na tura shi sai ya je, kuma sai ya je ya dawo ba tare da ya ci amana ta ba. Babu wannan yaran a cikin mutanen da nake mu'amala da su.
Ka yi tunani, tunaninka mai kyau ne. Amma abin da ba ku sani ba, saboda ku baƙi ne a cikinmu. To bari in gaya muku wani abu. Duk zarra mai zarra a cikinmu, babu wanda zarrarsa ta kai ya iya cutan oga. Saboda haka kuɗi kamar sun zo sun gama. Ina ba ta ka fahimta.
Bugu da ƙari ma idan dai kana da mahaifiya a raye, ai cin amanar badde ta fi ƙarfinka.
Ban fahimce ka ba.
Tun da dai kuɗi zai zo, bara in yi sadaukarwa in maka fashin baki. Tun da kai ba ka fahimtar komai, ka gane mutumi na, lokacin kana ɗan yanyan kana ɗan yaro, idan ka fito gida ko ɗan kujiya kai tsohuwar ka cikin zuciyarta cikin ranta ba haka ba ne ba. To a nan lokacin idan girma ya kama ka sai abin ya back to square one, ka gane? Turanci ne ba ni ma ban san fassararsa da Hausa ba, da turancin da na ji ana faɗi ko ba haka ba ne ba, sabgar sai ta da kanka. To yanzu sarki idan ka ci amana ta, kaga ai ni na san karkara ko ba haka ba ne ba, kaɗawa kawai zan cikin dare in cinna wuta cikin bukka.
Kamar ya kenan?
Haka lissafin yake ko na kuma ruɗa ka? A ruɗa kake da.
Oga, a yi masa wata.
Ranka daɗe, mun samu bayanin barna da aka yi a ainihin branch ɗinmu da ke nan wajen gari. Ƙwarai kuwa. Wani yaro ne wanda aka ɗauka aiki a ma'aikatar, a wannan ma'aikatar tamu. Ga baki ɗaukansa aiki bai wuce daga wata 6 zuwa 7 ba. Ya yi awon gaba da naira miliyan 5, an neme ta an rasa.
Naira miliyan 5 fa kace?
Miliyan 5 ranka ne.
To garin yaya hakan ta faru, Haji Usman, kuna nan saboda Allah?
Ai ranka daɗe, abin da ya sa haka ta faru shine ya yi amfani da damar sa ne na storekeeper, yana fitar mana da kayanmu, ya haɗa kai da 'yan kasuwa suna sayar da shi akan farashin da suke so.
To amma ta yaya hakan za ta kasance bayan duk kwastomomin da muke hulɗa da su sun san farashin mu?
Wato ranka daɗe, abin da ke faruwa nan shine a binciken da na yi sai tabbatar min da cewa yana ɗaukan kayanmu a ba 'yan kasuwa, su kuma wannan 'yan kasuwan da ake bawa marasa ƙarfi ne wanda ba su da ƙarfin da za su iya zuwa su zuba kuɗinsu su sai kayan. Saboda haka sai a ɗauka sai a ba su, sai a ɗora musu riba a kai, ribar da ba ita muke bayarwa ba. Misali 'yan kasuwanmu muna ba su, muna ɗora musu kaya akan kowane ƙwaya ɗaya kamar misali naira 20,000. Shi idan ya tashi ba su sai ya ba su akan naira 25,000, ya ɗora ribar naira 5,000. So haka yake raba musu. Su kuma idan sun tashi sun je sun siyar sai su kawo musu hadda wannan ribar da ya ɗora musu. To kaga maimakon a sayarwa da 'yan kasuwa yadda muka saba sayarwa, shi nan an yi abin da bai dace ba, an ɗauka an ba wa ƙananan 'yan kasuwa kuma an ɗora musu ribar da bata kamata ba.
To amma da akwai cikin da muke yi duk bayan ƙarshen wata. Me yasa duk lokacin da aka je cikin kuma ake ganin kayan suna nan ba a taɓa su ba?
Wato ranka ya daɗe, yana amfani da ƙwaƙwalwarsa ne, abin da na fahimta. Idan muka zo cross checking na abubuwan da suka shiga da abubuwan da suka fita, da zarar ya samu labarin cewa za a zo a yi wannan binciken, yakan kirawo waɗannan 'yan kasuwan da yake amfani da su wajen shigar da irin waɗannan kayayyakin namu, Ya sanar da su cewa rana kaza za a zo a yi checking. So da Allah ina buƙatar duk kayayyakin ku da ba ku sayar ba ku dawo min da shi store. So su kuma a wani lokacin kafin ranar za su dawo da waɗannan kayayyakin ga baki ɗaya waɗanda ba su sayar ba. Sa'ilin nan sai su dawo da kuɗaɗen da suke hannunsu. So idan muka zo checking za mu ga kayanmu adadin abin da aka sayar su ne, adadin kuɗin da ake buƙata a ƙasa shi ne. Saboda haka kaga ba za mu kawo komai a nan ba. Da zarar kuma an gama wannan cikin ɗin a ranar da yamma zai kira su ya ɗauki kayayyakin nan ya ba su, ya mayar musu shi hannayensu.
To yanzu ya za mu yi da wannan yaran?
A ranka ya daɗe, ai ham ni na riga na yi deciding, mun yanke hukuncin abin da ya kamata a kansa domin wannan zamba ce cikin aminci, abin da bai kamata ba ne. Na riga na sa an rubuta masa takarda, mun tura masa, ya kuma aminta da ya yi wannan laifin na wannan query ɗin da na fara rubuta masa. Saboda haka abu na biyu shine sai muka rubuta takarda mun sallame shi gabaki ɗaya daga wannan ma'aikata.
To in ba damuwa ina son ganin sa.
Ranka daɗe, ganin sa kuma me amfanin ganin sa, mutumin da yake nema ya ƙasar wannan ma'aikata tamu?
Duk mutumin da zai iya irin wannan abun yana da ƙwaƙwalwa. Ni dai akwai dalilin da ya sa ni ce ina son ganin nasa. In ba damuwa ka bani ko da address ɗinsa ne har gida sai in je in same shi.
Amma ni da zan baka shawara, ranka daɗe, ba shi da wani amfanin ka tsaya ka ce za ka yi wani magana da shi. To amma tunda ka nuna haka zan baka address ɗinsa.
Ya sai in je gida in same shi ba.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyaye ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Ana baka aiki.
Barka zuwa.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
Ai faci za a yi mani.
To. Kana ka zo jag ne?
Allah ba ni da.
To idan da ƙwaya.
To dan Allah ma ka sani.
To za ka To ba matsala.
Wallahi ina aiki ne. Sai oga. Wallahi oga an samu akasi ne, faci ne. Yanzu ma ka ina bakin hanya gurin mai facin. A insha Allah ba matsala fa. Suna but wallahi, kuɗi suna but, lafiyar su kalau oga. Bin da ya same su. Ok to ba da ba suna ƙarso oga. An gama.
Iyalina.
Alhaji an gama?
Wa gama?
Eh.
To nawa ne?
Fashi biyar aka yi. Naira 500 kenan. To, na gode.
A ba shi kawai.
To. Yau dawa ta nama yau. Allah yau dawa ta nama. Ai rufe ya gona zan tafi gida kawai.
Duk wani shege da ya biyo layin nan, ko waya ne a hannunsa ko da sarƙa, duk ma kai ko ma menene ya riƙe, in mun san zai amfani mu, wallahi sai mun raba shi da shi. Kun gane ba?
Ah, to ba dama ina maganar mutunci yau ɗin nan, ina maganar mutunci. Yau fa na gaya ma bai ɗaya ni fa kawai fa ko ma me zai faru kawai ya faru. Tun safe fa ba fa abin da na ci ko ruwa ban sha ba fa nake gaya ma ka ko ina maganar mutunci yau ɗin nan.
Ko naku wasa ne, tun shekaran jiya ba abun da na ci. Kuna ganin na yi faman tsohon murya nake yi sa yau kawai ba mutunci. Komai ta fanjama fanjam, duk wanda ya shigo hannu kawai mai aiki. Za mu tsaya yunwa ta kashe mu ne ina.
Ba zai yiwu ba kawai, ya kamata mu nemi mafita, za mu zauna ne kawai mu sa ido, ai ba zai yiwu ba, dole mu nemi mafita.
Wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyaye ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin.
Ga wani fa mai nan gajeren kwana ya zo ya faka ya buɗe bonnet fa.
To ya mu tashi kawai mu farmar mana a to za mu ai ba sassauci nake gaya ma, kawai mu tashi mu shiga mana.
Shi ba za a koka ba.
Mu kake tambaya aka yi? Eh, kai kusa.
Kana ganin mu kana ga mutane aka yi.
Dakata. Ina sauri ne yanzu wallahi, ban da lokacin ɓata lokaci. Idan kuna buƙatar kuɗi ne in ba ku ci abinci zan ba ku.
Duba kai, dakata.
Mu kanmu ba ɓata lokaci ne ya kawo mu ba.
Kamu ma kama da matsiyata ne.
Yunwa ce ta kawo mu aka gaya ma? Ka cika aikin mu.
Musa, zare muku ido zai yi ne? Ku min sacin cikin motar nan ku ɗauko duk abin da
Dakata mana. Jabir nake dan gidan barde, ba wani shege wallahi. In zan mutum aiki.
Kai Reza, zai zare maka ido ne? A duba min kawai a ɗauko min duk abin da ya sauwaka da Allah, ka gane ba?
Za ku gwada kenan.
Iyalina.
Jabir. Ina kuɗi suke, Jabir?
Jabir, tun da azuba kai muke jira dukkanmu nan fa. Ina ka sa kuɗin namu?
Ana magana ka yi shiru, ina ka kai mana kuɗi?
Wai me ya faru ne? Ina kuɗin mu suke?
Na kuɗaɗen mu suke? Na kuɗi na suke? Ko ba na kuɗi na yake?
Dakata. Dakata oga.
Suna ina?
Suna nan oga.
Suna nan suna ina?
Suna mota oga. Ya ka sani na amana ne ni. Kuɗi suna mota.
Ka tabbata suna cikin motar?
Na tabbata oga.
Sarkin yaƙi. Bi shi kuje ku ɗauko kuɗaɗen yanzun nan.
An gama oga.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, don rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Jabir, Jabir.
Sun yaƙi.
Jabir, ka yi ƙoƙari. Zauna.
Jabir, ka yi ƙoƙari. Amma ka wahalar da mu.
Godiya nake oga.
Ka kusa sa ka tanzara nan shiga ka kiyama. Amma me ya faru na ga jakuna a tattare da kai? Wa amma jakuna fuskar ka te lulu.
Wallahi oga, wasu ƙananan 'yan jagaliya ne suka tare ni. Kai ka sani kawai na musu aiki.
Eh, na san za ka aikata. To, ya haƙuri na ɗan so in kaɗa ka. To yanzu komai ya daidaita, hankali ya kwanta. Ga kuɗi ya to yanzu ya za a yi da su?
Ai kai oga, a raba ba kowa rabansa ba jira.
Awa. Ano ku bari kawai gobe, ko ba haka ba ne ba, gobe da safe fresh rana sai a raba.
A ina oga, a bari ya wuce, shi yake kare wani kawai a raba mana.
Ai oga, wannan ƙanin namu da kake gani shine ƙaramin mu kuma shine babban mu. Duk abin da ya faɗa shine daidai oga.
A raba kawai a ba mu shine kawai.
Oga, ina kallo na ba a zuwa. Kawai ai abin da ya kamata.
To shikenan. A bani littafi da kuma abin rubutu in kasafta kowa a cire mara kasu ya bari inda ba mu fito da su. Ku ga dukiyar mahaifinku, kun ga gadon ku ne mu muka taɓa muku, ko ba haka ba ne ba, amma fa gado ba halaliya ba. Wannan zamani Allah kai ba da da kyau.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, don rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
Kai, motar waye wannan?
A'a abba, mota ta ce.
Motarka?
Eh.
Yaushe ka sayi wannan motar?
Abba, ba na faɗa maka mun soma kasuwanci ba? Ai da riban ne ma na sayi wannan mota.
Wannan irin kasuwanci ne da fara shi za ku samu ribar da za ku sayi manya-manyan motoci haka? Kaga Awwal, ba na son abun magana fa, kada ku je ina cikin zamana ku jawo abin da zai tayar min da hankali.
A'a, haba Abba, ai ba wani bala'in da za mu janyo ma. Duk abin da ka gani Abba a tattare da mu kawai mallakan mu ce halak malak Abba.
To shikenan. Allah ya sanya alheri.
Zan shiga ciki.
Batu akan iyali ne.
Kasuwanci?
Babba sai kana duba.
Wani irin kasuwanci ne daga fara shi za ka samu ribar da za ka sayi wannan mota?
Abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye.
Babu damuwa.
Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.